Girma, ina ma kaina da gaba ɗayan mu wasiya da abin da muka saba ma kanmu wasiya da shi shine mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu bi dokokinsa, mu nisanci abin da ya hana mu, mu yi ƙoƙari mu aiwatar da abin da ya umarce mu daidai gwargwadon iyawa. ‘Yan uwa masu girma, san da cewa imani da ƙaddara yana ɗaya daga cikin asallai gimshiƙai na imani guda shidda wanda mutum ba zai taɓa kasancewa mumuni ba mai imani da Allah har sai ya yi imani da shi. Kamar yadda ya tabbata a hadisi shahararre, mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah, akhbirni anil iman, ka bani labari menene imani. Sai manzon Allah ya ce masa, al-imanu an tu'mina billahi, imani shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da ƙaddara ta alkhairinta da kuma ta sharrinta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, dukkan komai mun halitta sa da ƙaddarawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tarbiyyar sahabbansa akan imani da kaddara tun suna yara ma kamin su zamanto manya. Wata rana yana tare da ɗaya daga cikin sahabbai da ake cewa Zaid bin Thabit, sai ce masa, ya Zaid, walau anfaqta mithla Uhudin dhahaban fi sabilillahi lam yataqabbaluhu Allah mink. Da a ce kai sadaka da daidai da dutsen Uhud na zinariya, to Allah ba zai karɓar maka wannan sadakar ba hatta tu'mina bil qadri, har sai kai imani da kaddara, wa ta'lama anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka, kuma ka san da cewa abun da ya same ka dama ba zai kubuce maka ba, wa anna ma akhta'aka lam yakul li yusibak, sannan abun da ya kubuce maka dama ba zai same ka ba. Yace walau mutta ala ghairi dhalika la mutta ala la dakhalta an-nar, da a ce zaka mutu ba tare da imani da kaddara ba, to da ka shiga wuta. Ashe wannan yana nuna muna imani da kaddara yana ɗaya daga cikin rukunai na imani. Rishin sa yana iya rushe imanin mutum, kuma yakan iya yi dalilin shigar mutum a cikin wuta. To sai dai me ake ce ma imani da kaddara? Abin da ake ce ma imani da kaddara shine mutum ya kudurta a zuciyarsa akan cewa dukkanin abin da yake gudana a duniya da lahira, to abu ne wanda Allah ya riga ya san da zai faru, kuma Allah ya hukunta ya faru a haka kin. Amma kuma ya ƙara tabbatarwa a zuciyarsa da cewa duk abin da Allah ya ƙaddara, Allah ya hukunta, alkhairi ne, adalci ne, hikima ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake ce ma imani da ƙaddara. Shi yasa da aka ce kai imani da ƙaddara, sai da aka gama da khairihi wa sharrihi, ta alkhairin da ta sharri duka kai imani da ita. Imani da ƙaddara yana da mahimmanci a rayuwar mutum ta duniya kamin ta lahira. Daga cikin mahimmancin imani da lahira, annahu sababun li tuma'ninatil qalbi wa adamil huzni amma mada. Imani da ƙaddara yana daga cikin abin da yake jayo natsuwa ta zuciya, samun kwanciyar hankali da kuma rashin damuwa da wani abu da ya kubuce maka da kake so ka samu. Wannan rashin imani da kaddara kin shi yasa kahurai wasu suke kashe kansu. Rashin imani da kaddara zai sa mutum ya faɗo, ya hau a dutse, ya hau a etage, a bene mafi tsawo ya faɗo. Rashin imani da kaddara zai sa mutum ya daba ma kan shi yuka. Rashin imani da kaddara zai sa mutum ya sha maganin mutuwa, ma'ana ya sha poison dan ya mutu. Wannan ku an yi yawan samun sa a ƙasashen Turai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da kaddara ba. Ashe idan ka yi imani da kaddara, babban abin da zaka samu shine zaka samu farin ciki a zuciyarka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Babu wata musiba da za ta samu face sai ya kasance da izinin Allah ne, da sanin Allah ne. Sai Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba, ay wa man yu'min bi qada'illahi wa qadarihi yahdi qalba. Duk wanda ya imani da kaddarar Allah da hukuncin Allah na farin ciki da rishin sa.
Allah ya ce yahdi qalba, zai shiryar da zuciyarsa. Me ma'anan yahdi qalba? Ai Allah zai sama zuciyarsa sukuni, zai kasance a cikin farin ciki, dan ya san duk abin da ya same sa to dama Allah ya so, abin da bai same sa ba to dama Allah bai so ya same sa ba. Imani da kaddara ya sa ɗaya daga cikin magabata da ake ce ma Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, yana da ɗaya daga cikin ɗiya wanda ya so, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar ɗan, sai ɗan ya mutu. Babu shi a gida, yana makaranta, yana masallaci, yana ba da karatu. Sai aka zo aka gaya masa, ai ɗanka wane da ka hiso kin nan fa ya rasu. Ana faɗa masa haka sai ya hoshe da dariya. Sai mutane suka yi mamaki. Atabhaku wa qad mata waladuk? Za ka yi dariya alhali kuma ɗanka ya mutu, kuma wanda ma ka yi so daga cikinsu? Sai ya ce musu, ala arda bima radiyahu Allah ta'ala li? Shin ba zan yarda da abin da Allah ya yarda mini ba? Domin Allah ne ya yarda yaron ya mutu, da Allah bai yarda ba da ba zai mutu ba. Kenan me yasa zan ki abin da Allah ya yarda da shi? Sai ki fassara mana faɗin wani mai hikima da yake cewa, alhamdulillahi in a'ta wa in haruma, hamdan yaliqu bihi bad'an wa mukhtatima, kam ni'matin hamalat fi tayyiha niqama wa niqmatin hamalat fi tayyiha ni'ama. Yace godiya ga Allah a kowanne irin hali. Yace domin in ni'ima ce ta zo, to ni'ima nawa ce take komawa bala'i da ƙarshe. Yace in ma bala'i ne ya zo, to bala'i nawa yake komawa ni'ima a ƙarshe. Yace narda bima hakama al-maula wa naqbaluhu fa innamal adlu fima kana qad hakama. Yace za mu yarda, in dai kai mumune ne, zaka yarda da abin da Allah ya hukumta maka kuma ka karɓe sa da hannu biyu, domin adalci yana a cikin abin da Allah ya hukunta. Duk abin da Allah ya kaddara maka, in ma khairi ne in ma sharri ne, to ka sa akan ka alkhairi ne, zaka samu kwanciyar hankali. Ɗan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin mahimmancin imani da kaddara annahu yahuffu almu'mina ala talabil halali wa tajannubil haram. Imani da kaddara yana sa mutum ya nisanci haram, ya yi ƙoƙarin neman halal. Domin in ka yi imani da ƙaddara, ka san da cewa duk abin da za ka samu a duniya dama Allah ya riga ya ne ya ƙaddara za ka same sa. Duk abin da ba za ka samu ba dama Allah ya ƙaddara ba za ka same sa ba. Don haka wannan imanin da ka yi da haka nan kin zai sa ba za ka faɗa ba a cikin haram wadda za ta jawo maka da na sani a ranar gobe kiyama. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna ruhal qudusi qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha. Yace mala'ika Jibril ya zo ya mini wahayi akan cewa babu wata rayuwa da za ta mutu face sai ta yi da kwanakin da Allah ya kaddara mata. Yace babu wata rayuwa da za ta mutu face sai ta ci arzikin da Allah ya kaddara za ta ci, sannan sai ta mutu. Mutum nawa ne yana da miliyoyi amma bai wuce miliyon kaɗan ba da zai ci, sauran ya barsa, ba nasa ba ne, nasu shi ne wanda ya ci. Sai manzon Allah ya ce, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Dan haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku, ma'ana ku nemi abin da yake halal a gare ku, domin ba za ku ci abin da yake ba naku ba, abin da an naku shi ne za ku ci. Ka nemo haramkin baka ci ta ba, ta kasance kuma kana da laihin nemo takin da kai. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya so ya hana ma wasu mutane, to babu wanda ya isa ya ba su shi. Abinda kuma rahamar da Allah ya so ya ma wasu mutane, to babu wanda ya isa ya amshe wannan rahamar. ‘Yan uwa masu girma, imani da ƙaddara yana daga cikin fa'idodinsa annahu yaj'alul mu'mina sabiran qawiyyal ihtimal. Imani da ƙaddara yana sa mutum ya kasance mai haƙuri da juriya. Imani da ƙaddara yana sa ka kasance mai haƙuri da juriya.
Idan kuma ka kasance da haƙuri da juriya, to babu inda ba za ka iya zama ba, babu rayuwar da ba za ka iya yi ba, domin shi haƙuri shine jagora. Wasabru naj'aluhu rafiqa durubina fa huwa ad-dawa'u li'illati al-azmani. Haƙuri ka sanya sa jagora shine maganin duk wata cuta, duk wata musiba a duniya. To in kai imani da kaddara, zaka siffantu da siffa ta haƙuri wadda Allah yake so, wadda Allah yake son masu ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mu'min, al'amarin mumuni akwai birgewa. In asabatu sarra shakara fa kana khairan la. Idan abun murna ya same sa sai ya gode ma Allah, sai kasance alkhairi a gare sa. Wa in asabatu darra sabara fa kana khairan la. Haka kuma in mummuna abu ya same sa sai yayi haƙuri, wannan kuma sai kasance alkhairi a gare sa. Imani da kaddara dalili ne na shiga aljanna. Ɗaya daga cikin magabata da ake ce ma Ata bin Abi Ribah, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, ya ce yana zamna tare da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abbas. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, ala uri kamra'atan min ahli aljanna, kana so yo in nuna maka wata mace daga cikin 'yan aljanna? Kana so in nuna maka wata mace daga cikin 'yan aljanna? Yace eh. Sai ce hadhihi almar'atu sauda. Yace akwai wata mace za ta biyawa, sai ce wannan bakar matar da kake gani. Yace in kana so ka ga dan aljanna da ke yawo a ban kasa, ya ce kalli wannan matar da kake gani baka. Yace ka san me ya jayo mata wannan? Yace ta zo wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya rasulullah, inni usra'u wa inni atakashaf. Ya manzon Allah, warwaɗiya nake yi. Ma'ana wannan abin da mutum yake yana cikin tahiya sai ya haɗi, ya ta zazzagi, ya ta makarkata, har ma ya kai yana jan jikinsa da ƙasa, wanda me yake da suna, wasu suna alakanta shi da aljannu, amma da ƙarshe an gano da cuta ce asali, ba ma aljannu ba ne. Ta ce ina fama da farfaɗiya, kuma matsalar in na faɗi wannan beki na tsoniya da nake al'aurata tana buɗewa. Ud'ullah li, ka roƙan mini Allah, Allah ya bani lahiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, in shi'ti sabarti wa lakil janna, wa in shi'ti da'awtu Allah laki. In kina so zan yi miki addu'a ki samu lahiya, amma in kina so ki yi haƙuri, sai ya kasance dalilin haƙurin da zaki na wannan ƙaddarar da Allah ya miki, Allah ya baki aljanna. Sai ta ce a zan yi haƙuri, na zaɓi in yi haƙuri da cutar in je in samu aljanna. Sai ta ce amma ya Rasulullah, inni atakashaf, fad'ullaha Allah atakashaf. Sai dai matsalar manzon Allah, yanzu ni damuwa ta ba cutar ba, in na faɗi al'aurata tana buɗewa, kai mini addu'a al'aurata ta bar buɗewa, dan ina kumyar a ce ana gani al'aurata. In sai manzon Allah ya mata addu'a, daga wannan lokacin ya kasance in ta faɗi al'aurar ta ba ta buɗewa har ta tashi. Haƙuri da me ya ja mata wannan? Haƙuri da ƙaddara. Kai ma haka, ke ma haka, su ma haka, wa'incan ma haka, in dai har za su yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora musu, ta cuta, ta talauci, ta ƙunci, ta kaza, ta kaza, ta muni da abin da ya kama da haka, in har za ka yi haƙuri da wannan dan Allah, to Allah zai maye maka da gurbin wannan haƙurin da kai da aljanna. ‘Yan uwa masu girma, sai dai ina mana hannunka mai sanda game da al'amarin ƙaddara. Za ka ga mutum ya yi zina ya ce haka Allah ya ƙaddara masa, mutum ya yi sata ya ce ƙaddara ce. E, ƙaddara ce, amma kuma ba shi yake nuna ba ka da laifi ba, domin Allah ya ce wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Kahin mutum ya yi wani abu, abubuwa guda biyu ne ake samu: mashi'atullah wa mashi'atul fa'il. Kai za ka fara so, in ka so ka yi, in Allah ya so sai ya baka dama ka yi, in kuma ya so sai ya hana maka. Kenan in kaga kayi laihi, eh, kaddarar Allah ce, amma tare da me? Tare da son ka. In kaga wani bala'i ya faɗa maka, kaddarar Allah ce, amma tare da me? Amma tare da son ka. Wannan shine kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu komi mu ce kaddara, komi mu ce kaddara. Yace idza zukira al-qadaru fa amsiku. Idan kun ji ana bayanin kaddara to ku kame bakin ku.
Kada ku riƙa kutsawa a cikin al'amari na kaddara. Wata rana sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, ya Rasulullah, a'ulima ahlul jannati min ahli nar? Shin a duniya, shin an san 'yan aljanna da 'yan wuta? Wai shin akwai wanda su dama 'yan aljanna ne tun can, waɗanda dama tun can 'yan wuta ne? Sai manzon Allah ya ce musu eh. Sai suka ce, to fa fi mal amal, to aikin me za mu yi? Tun da dama an kaddara in dan aljanna ne kai dan aljanna ne, an kaddara in kai dan wuta ne kai dan wuta ne, to aikin me muke yi kenan? Ba sai mun yi ibada ba ai ko, tun da dama Allah ya kaddara da 'yan wuta da 'yan aljanna. Sai manzon Allah ya ce, la la tattakilu, kada ku dogara da kaddara. Sai ce, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ku dai ku yi aiki, kowanne Allah zai sawake masa abun da dan shi ya halice ka, dan shi ya halice sa. In Allah ya halice ka dan dan aljanna ne kai, zaka ga aikin alkhairi kake so kake yi. In Allah ya kaddara kai dan wuta ne, to zaka ga kai aikin wuta kake yake birge ka. Ashe da kaji mutum na cewa ibada me zan yi tun da dama ai Allah ya kaddara dan wuta ne ko dan aljanna, sai mu je to shikenan, dama kaddara kai dan wuta ne, to ci gaba da aikin ka na yan wuta. Kine uwa masu girma, manzo Allah ya hana mu kutsawa da dogara akan kaddara. Manzo Allah ya ce, qul i'malu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga ayyukanku. Dalilin aikin da kake Allah zai kaddar dan wuta ne, sai ya goge wannan kaddarar ya maida ka dan aljanna da abin da ya kama da haka. Da yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu san duk abin da Allah ya kaddara muna na alkhairi ne ko na sharri ne, to alkhairi ne daga Allah madaukakin sarki. Sai dai mu mu gan shi sharri ne, amma alkhairi ne daga Allah. Mu yi imani da kaddara, za mu samu kwanciyar hankali a duniya. Mu yi imani da kaddara, za mu samu karewa da duniya lahiya. Allah ka ba mu ikon yin imani da kaddara. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أعنا على الإيمان بالقدر. اللهم أعنا على الإيمان بالقدر. اللهم أعنا على الإيمان بالقدر خيره وشره يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في دولتنا ووفق أمراءنا لما تحب وترضى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.